Mu masu buƙata ta musamman ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kamar yana gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ta ɗauke mu da mutunci, ta karrama mu, take mu'amala da mu kafaɗa da kafaɗa, ba wani bambanci da ake nuna mana. To kaga duk mai buƙata ta musamman ta Kano dole ya gode wa Allah ga wannan lamari da ake ciki. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne izo shigar da masu buƙata ta musamman a gwamnatinsa, wanda da sai dai su zo su zama 'yan kallo. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje izo lokal gama 44, mazaɓa 484, ba inda ba a saka mai buƙata ta musamman a ƙunshin shugabancin jam'iyyar APC ba na jihar Kano baki ɗaya. An yi disable leader Kano State, an yi zone, an yi central, an yi Kano ta Arewa, an yi Kano ta Kudu. Sannan kowace mazaɓa za ka ga akwai disable leader na jam'iyyar APC EXCO a lokacin gamman akwai. To kaga mai za mu cewa da Dr. Abdullahi? Duk wani mai buƙata ta musamman ai ya san Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai ƙaunar shi ne kuma mai taimakon shi ne.
To yanzu kun yaba da yadda sabuwar gwamnati ta soma ko kuma kuna da ja?
Gwamnati ta yanzu ta kantoma ta yanzu kenan.
Shin gwamnatin Kano ta tafi da masu buƙata ta musamman ko kuna da ja?
To ai ba masu buƙata ta musamman ba, su kansu ƴan uwansu ma da waɗanda suka taimake su da waɗanda suka yi musu wahala, to gaba ɗaya zalunta su suke yi ba don komai ba. Inda Abba izo gwamnatin jihar Kano, a matsayinka na ɗan jarida za ka ga cewar ba wani taimako da wannan gwamnatin ta zo da shi in banda abu uku. Na farko, ta zo da fansa. Na uku, ta zo ta lalata jihar Kano. Na biyu kai, ta zo ta lalata gwamnatin jihar Kano. Abu na uku, ta zo ta rusa mutanen Kano da kasuwancin Kano. To kaga duk wanda yake so ya rusa kasuwancin Kano ba ƙauna al'ummar jihar Kano
Amma an ce adawa ce ta sa ku rufe idon ku, ba ku ganin duk aikin alherin da gwamnatin take yi.
Wacce irin adawa ce wacce ta rage za ka ga baƙi sun daina shigowa jihar Kano siyayya? Wanne irin adawa ce za ka ga mutanen da suka zaɓa suna Allah wadai da wannan tsari? A haka za a ce adawa siyasa ce? Ai kowa ya san babu adawa siyasa. Duk ɗan Kwankwasiya wanda yake yin ta, kasan Kwankwasiya kala biyu ce, akwai nutsatsu, akwai makakku. To nutsatsun za ka ga cewa suna cewa abin da ake yi lallai ba a yi abin da ya dace ba a jihar Kano.
Kar wani ya ce me yasa to ku masu buƙata ta musamman ba ku fito ƙwanku da kwarkwata kun zaɓi jam'iyyar APC ba, kuka bari aka kayar da ita a zaɓe?
Ai ba ta faɗi ba jam'iyyar APC. Arin gizo aka yi mana, wanda Gawuna, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, gwamnan mu mai jiran rantsuwa bi izinin ba da daɗewa ba insha Allah. Kanawa muna yi muku albishir da yardar Allah. Dama mu komai namu za mu sai mun sa Allah, ba ma sa cewar wani zai taimake mu, kamar yadda su 'yan Kwankwasiya dama ba wani ƙaramin Allah su shine Kwankwaso, sun cewar duk wani abu shi zai yi musu shi. To kaga mu da muka sa Allah a ran.
Ba a ce ku rufe idon ku ba domin kuma haka kuke wa tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje irin wannan biyayya.
Wace irin biyayya? Ai ta inda zaka san Ganduje dan Allah ake son sa da ƙaunar Allah, ba wai don komai ba, domin dan ci gaban da ya kawo jama'ar jihar Kano. Zaka ga ai ya riga ya gama gwamna, ya tafi national chairman, shugaban jam'iyya na APC na ƙasa baki ɗaya. To kaga wannan alamu ne na cewar Ganduje ya taimaki al'ummar jihar Kano tun da ya cika da imani.
Cewa aka yi fa ba haka aka so ba, kun yi iyayen ku ya samu shiga cikin ƙunshin ministoci.
Ai ba ma buƙatar minista, ga jam'iyya uwar kowa. Kai baka gani ba, kai fa ɗan jarida ne, kaga abin da ya faru ranar da za a rantsar da shi da Abdullahi Umar Ganduje, hatta shi kansa Tinubun sai da ya yi biyayya.
An ce wannan duka kawai ta lalace aka yi.
Wani irin talala? Talala zuwa ɗauko mutum a harkar ci gaban al'umma ka ce wani talala?
Wai mafi yawan shugabannin Tsige su ake yi.
Ai wani irin talala? Talala a ɗauko mutum a harkar ci gaban al'umma ka ce talala?
Cewa aka wai mafi yawan shugabannin da suka riƙe shugabancin APC ba sa karkewa lafiya.
Yau fa in ka duba ka ga duk wani wanda ya isa wani ne yau ya je gidan Abdullahi Umar Ganduje ya taya shi murna. Gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu, masu ruwa da tsaki, hatta babban ɗan kasuwa na mai jarada da ta Dangote, zaka ga har gidansa ya je ita ya murna.
Ji nake an ce shi ka cokan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ta gayyatar shi ma dugun 'yan Kwankwasiya je gurin su.
Naci ne da shi, naci ne da shi. Abokansa wanda suke tare da Tinubu su yake bibiya, su yake bibiya su taimaka masa cewar dan Allah ya taimaka. Kowannan zaman da kaga yayi da Atiku, ai tsara yayi sata abu ne ba don komai ba, idan ya ɗauki sirrin Atiku ya kai wa Tinubu, domin yana buƙatar cewa ya ga ba su da gaskiya a kotu, domin Ije taimake shi, su ba su da wata buƙata wajensa illa a ban musu gwamnan jihar Kano. Shi Tinubu daman ya ce ba zai sa baki a harkar shari'a ba. Duk wanda ya san ya ci zaɓe da halattaccen kuri'a, in dai ya ci, komin daren daɗewa zai zo, kamar yadda Gawuna yake kan hanya, wanda Gawuna mutum ne mai kyautata mu'amala, mutum ne wanda ba shi da girman kai da son mutane. To kaga irin shugabanni da ake so, masu adalci, masu ƙaunar mutane, wanda za ka ga baka taɓa haɗuwa da shi ba, rana ɗaya za ka haɗu da shi, amma za ka ga yana tare kuka taso kuke yin rayuwa da shi. Irin wannan mutane su ake so a ga cewa an kafa, ba masu girman kai ba, sai wayanda suka ga dama za su yi mu'amala da su. Ga nan mutane sun zo sun kahe musu kuɗi, sun yi menene, an zo an yi zaɓe, sun yi wa mutane tuhan ƙuri'a. To da suka ta inda muka goda Allah, sai suka fara ta kan waɗanda duk suka zaɓe. Yanzu wayannan wayanda aka rusau ɗin, zaka ga kuɗi ma suka dinga kaiwa a zaɓen jam'iyyar, aka ƙi zaɓar ta, aka zo suka yi mana arin gizon ƙuri'a. To Allah ya to da Allah na kowa ne, Allah ba nasu ba ne shi kaɗai. Muka roƙi Allah, Allah ya bayyana gaskiya, ga nan tana bayyana. Kamar yadda ku za ku ga duk abin da ake yi na kotu a fili ake yi, ba a ɓoye ake yin sa ba. Za ku ga cewar komai yadda yake tafiya, duk inda ka kalli wannan abin za ka ga cewar APC ita ce ta ci zaɓe da
Cewa aka yi duk wannan kuna yi ne domin ku riƙe magoya baya, domin wai kun kasa gabatar da kwakwarar hujja a gaban kotu.
Muka gabatar da heda ɗaya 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 guda 32. Kai ka taɓa ji an ce yau ga heda su? Kya nake wannan sakataren gwamnatin, sakataren ɗaukar fansa wanda ya zo jihar Kano, baƙo a cikin siyasa, wanda bai san ma ya take ba. Wannan an jima zai zo ya ce da kai an yi abu da rana, a yi kaza, a yi kaza.
Anya ko a ce haka mutumin da ya riƙe babban mukami kuma a cikin jam'iyyar ku?
Ai wannan ba mukami ba ne ya riƙe, wannan harka ce ta wani abu daban. Ita ko wannan siyasa sai ɗan siyasa.
Take ake masa fa da ɗaya ya faɗa wa goma, kuma a jam'iyyar ku ya wannan hidima.
Na gaya maka fansa ya zo da ita, hauhi yake ji, ya zo ya ebi dukiya al'umma iyayen fataka da ita, aka zo aka cire shi, gwamnati ta ga cewa ba za ta iya tafiya da shi ba, yake zargin da Abdullahi Umar Ganduje cewa shi ne wanda izo isa aka cire shi. Wannan Gandu da maheji ya an cire shi a rediyo.
Ko dai kuna fargabar binciken da ita gwamnatin Kano ta faro kan wasu tsoffin jami'an gwamnatin ku da ta shuɗe?
To shi mai binciken ya ƙara yin magana, ka ƙara ji yayi magana? Eh, ka ƙara jin yayi magana shi mai binciken? Sha nake ko ba ka gani harkar sada zumunci da Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, ko ina zaka ga takardu sun bazu ana neman shi. Ka ji yayi magana?
Shi nake wannan zargi ne.
Wane irin zargi? To i fito ya kare kansa ko ya ce ba haka ba ne. Eh, shi ba akwai mai bakin magana ba ne, ka ƙara jin yayi magana?